Bismillahirrahmanirrahim. Triplet, babi na 33. Daidai lokacin James ya farka saboda sanyin AC da ya masa yawa. Kallo ɗaya yi wa Michael ya gane me ya faru. Dama kuma ya san da kwanan zancen allura. Da haka sai ya miƙe yana tsokanar Michael ya fice daga bedroom ɗin ya nufi falon ƙasa. Nan ya isko Daddy da TGA suna gardama akan Daddy ya dage sai ya je hospital dan an kira su a waya 'yar abokinsa ta sha poison, tana buƙatar taimakon gaggawa. Gashi kuma shi Daddy Romeo ya hana shi zuwa aiki. Yanzu ma ya rikice ne yana tsoron kar yarinya ta mutu, sannan kuma bai san Romeo ya dawo ba. Dan fitar Romeo kawai ya gani, bai ga dawowansa ba. Lokacin ya yi barci, shi yasa ya ce zai je wajen aikin. Ganin abin da ke faruwa ya sa James ƙarasawa wajen da sauri yana faɗin, "Uncle, what is happening?" A fusace Uncle TGA ya ce, "Where is Lion?" "He is inside his room," James ya bashi amsa yana kallon Daddy. Wucewa TGA ya haura sama, Daddy kuma ya wuce ya nufi waje abunsa don a tunaninsa Romeo bai dawo ba. Da sauri James ya riƙe sai yana faɗin, "Please Dad, don't." Bai kai ƙarshen maganar ba Daddy ya dakatar da shi ta hanyar madaidaita murya ya ce, "Haba James, my friend's daughter fa ta yi poisoning kanta. Please ku bari na je na ceto rayuwarta." Girgiza kai James sai kafin ya ce, "Daddy already know that Lion baya magana biyu, so just kawai ka haƙura wasu likitoci su duba ta." Daddy na ƙoƙarin yin magana idon sai ya sauka akan face ɗin Romeo da ke tsaye a saman bakin ƙofar shiga part ɗinsa. Fuskar nan tasa a ɗaure tamar kamar hadari, babu alamun wasa a tattare da shi ko kaɗan. Tsabar yadda ya ɗaura fuskar har sai da gashin girarsa suka haɗu daman kaɗan ya hana ba su haɗe ba. Shi yasa da ya ɗaura fuska suka haɗe. Nan take jikin Daddy ya fara kirma, ba shiri ya yasar da jakar hannunsa. Gently Romeo ya fara magana da sexy voice ɗinsa, sannan ya tsare Daddy da sexy eyes ɗinsa masu ɗaukar hankali. "Where are you going?" Cikin sauri TGA da ke gefensa ya buɗe baki ya fara magana. Hannu Romeo ya ɗaga masa alamar ba shi ya tambaya ba. Daddy ya tambaya. Shiru TGA ya kama bakinsa yana kallon Daddy. A tsorace Daddy ya yi wa Romeo bayani a taƙaice. Yar abokinsa ne ta sha poison saboda son da take wa Romeo. Shi kuma daddynta da Daddy suna tsoron ma Romeo ya ji maganar don zai iya harbe ta da kanshi. Gashin yarinyar ba ta samun ganin Romeo a zahiri sai dai a TV, don ko daddynta zai zo gidan su Romeo baya taɓa yarda ya zo da ita, saboda ya san halin su Michael ma, kawai in ya ganta tsaf zai iya harbe ta da bindiga. Da ma dai James ta ce, to shi yana da ɗan sauƙin kai. Hakan yasa daddynta kullum yake ce mata zai faɗa wa Romeo idan sun haɗu. Amma kuma bala'in tsoron Romeo yake kamar me. Ko gaishe da Romeo baya iya yi saboda tsoronsa da yake ji. Ita kuma yarinyar ta gaji da jira, shine ta ce wa daddynta in dai bai faɗa wa Romeo ba za ta sha poison. Da aka kwana biyu ta ga daddynta bai faɗa wa Romeo tana son shi ba, shine ta sha poison ɗin aka kai ta asibiti. To shi Daddy Romeo ya hana shi zuwa aiki kwata-kwata saboda ya hana daddyn shan wine, domin Daddy idan ya je hospital baya iya yin aiki sai ya sha wine. Wannan dalilin yasa Romeo ya hana shi zuwa aiki gaba ɗaya. Ya ce ya zauna a gida, dama ai ya tsufa, gashi kuma ƙwararren likita ne namba ɗaya a garin nasu. Ana ji da shi sosai, Dr. William Jacob. Sai dai baya iya aiki sai ya sha wine ya yi tatul ya bugu sosai. Da hannu Romeo yi wa Daddy nuni da hanyar bedroom nasa ba tare da ya yi magana ba, kasancewar bai son yawan magana. Jiki ba ƙwari Daddy ya wuce bedroom ɗinsa. Zuciyarsa sai dukan uku uku yake yana addu'ar Allah ya sa kar yarinyar abokinsa ta mutu. Ya sani kaf asibitin nasa ba wani likitan da zai iya yi wa yarinyar nan aiki cikin ƙanƙanin lokaci ya ceto rayuwarta sai shi. Sai dai gashi yau yana ji yana gani shan giya ta ja masa ba zai taimaki 'yar abokinsa ba. Ba zai iya tunkarar Romeo ya ce masa ba zai sha wine ba, ya yi haƙuri ya bar shi ya je mata aiki ba. Yana jin tsoron dan ya san ma Romeo baya magana biyu, ko me zai faru idan ya yi magana ya yi ne. Wucewa James ya nufi hanyar fita daga falon don suna da meeting da abokan harƙallansa ƙarfe 6 daidai. Shi yasa zai yi sauri ya je saboda Romeo ya hana su wuce 9 p.m. a waje. Shi yasa yanzu ya lallaɓa oganin nasa akan a daina meeting ko wani harƙalla da daddare sai da safe. Kasancewar James shine babban yaron su da suka fi ji da shi, yasa suka haƙura suka daina meeting na dare. Dan James yana da girma a idonsu, suna son sa sosai. Shine babban yaron su da idan suka bashi aiki cikin ƙanƙanin lokaci yake wannan aiki ya gama. Har mamaki suke domin ko shugaban ƙasa suka ce James ya kashe, zai iya kashe shi tsaf. Ya samu horo daga wajen su sosai, kama daga harbi da bindiga, faɗa da hannu da sauransu. Sai dai shi James ɗin yana ɓoye iya duk waɗannan abubuwan a gida saboda kar Romeo ya fahimci akwai wani abu. Hakan yasa yake zama kaman wawa a cikin su. Ya nuna musu baya son tashin hankali kuma yana da haƙuri don kar su kawo wani zargi a ransu, amma ba abin da bai iya ba, kuma shi ma ba wai sauƙin kai gare sa ba, kawai basaja ne amma yana da zafi. "Where are you going, James?" Romeo ya tambaya in a cool voice yana tsare James ɗin da eyes ɗinsa masu firgitar da marasa gaskiya su kwantar da hankalin 'yan mata su razana zukatan jaruman maza. Cikin sauri James ya ce, "I just want to go out and chill." Wucewa Romeo ya koma bedroom nasa ba tare da ya sake magana ba. Shi kuma James ya fice waje da sauri. TGA ya kuma ya sako ƙasa ya zauna saman sofa, while shi kuma Michael daman bai fito ba, yana lafa a saman katafaren bed ɗin Romeo. Su kuma Jay da John Ba sa nan, Uncle Harry na barci. Kai tsaye Florida Avenue James ya nufa, sai sharara gudu yake da motarsa a saman shimfiɗaɗɗiyar titin da za ta sada shi da Florida Avenue. Ya sanya kiɗa na tashi yana tuƙi yana tunanin yadda zai yi da ogansu, don yanzu sun dawo masa da zancen kashe GAR Sabo, kuma sun matsa masa akan maganar sosai, saboda sun san duk cikin yaransu shi kaɗai ne zai iya yi musu wannan aikin cikin sauri. Kansa ya kulle sosai, ya shiga damuwar neman mafita. Bai ankara ba ya buge wani mutumi da ya zo tsallaka titin. Askwane ya ja wata mahaukaciyar birki har sai da kansa ta bugu da jikin glass ɗin motar. Wani irin jiri ya gani lokaci guda, da sauri ya fito daga cikin motar, duk da kansa sai faman sara masa yake, haka ya ƙarasa wajen mutumin da ya buge ɗin. Kwance yake saman titi, sai dai da alama bai wani bugu sosai ba, bai ji ciwo sosai ba, amma da alama ya samu karaya a ƙafa. Da sauri James ya duka, duk girman mutumin haka ya ɗauke shi cak ya sanya shi cikin mota. Kasancewar unguwar na masu kuɗi ne, hakan ya sa ba hayaniya ba mutane, kowa na cikin gida. Tunani ya fara yi ina ya kamata ya kai mutumin nan. Daga ƙarshe dai ya yanke shawara ya wuce da shi gida, duk da ya san zai fuskanci matsala daga Michael da Romeo, amma ba shi da zaɓi, dole ya kai shi gida. Haka ya ja motarsa da gudu ya juya motar ya koma gida. Yana yin parking a parking space na gidan ya fito ya ɗauki mutumin ya nufi hanyar shiga cikin gidan. A guje jinga-jingan sojojin da ke tsakar gidan suna gadi suka nufo shi. Har suna rige-rigen amsan wannan mutumin daga hannunsa don su taimaka mashi. Ba musu ya miƙa musu, don dama bai son su Romeo su gan shi ya ɗauko mutumin za su yi mamaki, kasancewar sun san shi da lalaci. Haka suka shiga falon. A sukwane TGA ya miƙe tsaye yana mamaki. Wucewa sojan da ya ɗauko mutumin ya yi, ya je ya kwantar da mutumin saman sofa three seater sannan ya fito daga falon. "James, who is this man? What happened to him?" TGA ne ya jero wa James wannan tambayar. A taƙaice James ya faɗa masa abin da ya faru na buge mutumin da ya yi. Nan take TGA ya ɗaura fuska sosai. A fusace ya ce, "Carry him out from this house." Zaro ido James ya yana kallon ikon God. Yana jinjina ƙarfin hali irin na TGA. Sai ka ce gidansa, to ko Romeo mai gidan ma ai ba zai ce a fita da mutumin nan lokaci guda ba, tunda ni na buge sa da mota. Sai ya bari mun masa jinya. James ya yi nisa cikin tunanin da zancen zuciyar da yake, sai ji ya yi TGA ya ɗaga masa tsawa. "James, am I not talking to you?" Ya firgit James ya yi kafin ya ce, "I can't, uncle." Zaro ash eyes ɗinsa TGA ya yi kafin ya wuce ya nufi waje. James na tsaye yana mamakin hali irin na 'yan uwansa, su kwata-kwata ba sa son baƙi a rayuwarsu. In ma mace ko namiji duk ba sa so, ba sa son kowa ya raɓe su. Sun fi son su yi rayuwarsu su kaɗai. Gaba ɗaya gidan haka suke, ba mai son wani ya zo cikinsu. Ba sa son mutane, musamman Romeo, ya fi kowa tsanar wasu su zo kusa da su. Daga shi sai Michael da TGA sun tsani baƙi. Sai tunanin ta yadda zai ƙare da Romeo akan mutumin nan yake. Gashi mutumin yana sume baya cikin hayyacinsa. Zuba masa ido James yana kallon sa. A fusace TGA ya dawo cikin falon tare da sojoji biyu jibga-jibga masu jini a jika. Kai tsaye mutumin TGA ya nuna musu yana faɗin, "Carry this man out from this house." Kallon sojojin James ya yi suna ƙoƙarin ɗaukar mutumin. Cikin tsawa James ya ce, "Are you mad? Get out from here." Cikin fushi TGA ya ce da sojojin, "I said take this dirty man out." Kafin kafe su da ido James ya yi kafin ya ce, "Okay, carry him, let me see." Shiru sojojin suka tsaya su rasa maganar wa za su bi, don duk wanda suka karya wa doka to za su rasa aikinsu. TGA ogansu ne a wajen aiki, while shi kuma James sanyin idaniyar ogan kowa a gidan ne, wato Romeo. Sun gwammaci su ƙi bin umarnin ogansu wato TGA akan su ɓata wa James rai, don gwara musu hukuncin TGA akan na Romeo. Don haka sai suka juya suka fice daga falon, don sun san halin Romeo akan 'yan uwansa, sam baya adalci kuma zai iya yin komai akan triplet ɗinsa. Ganin sojojin sun juya sun fice ne yasa TGA ya nufo mutumin da kansa da nufin ya ɗauke sa ya fitar da shi. Yana kai hannunsa zai ɗauki mutumin. A fusace James ya damƙi hannun nasa tare da ture sa gefe guda. Rai a matuƙar ɓaci TGA ya yi kan James da nufin dukansa. Nan fa James ya ce bai isa ba. Kamar wasu zakuna haka suka fara faɗa. Da ƙarfi TGA ya kawai James duka a gefen ciki, wanda hakan ya masa mugun zafi sosai. Lokaci guda James ya sauya idonsa suka yi jawur. Nan fa ya rikide ya zama tamkar mayunwacin zaki wanda ya yi shekara 2 babu abinci ya fito farauta. Nan ya fara farautan TGA. A fusace ya sanya dukkan ƙarfinsa ya ɗaga TGA ya yi wurgi da shi gefe saman glass table na tsakiyar sofa milk color. Nan take table ɗin ta tarwatse. Gadan-gadan James ya haye kan TGA ya fara kai masa bugu ta ko'ina yana gurnanin ɓacin rai. Nan ran maza ya ɓaci, gaba ɗaya jijiyoyin kansa da na wuyarsa sun miƙe, sai dukan TGA yake sosai. Da dai ya ga duka da hannun ma bata masa ba, sai ya damƙi wuyar rigar TGA ɗin ya miƙar da shi tsaye. Yana ƙoƙarin kai masa naushi a ciki, TGA ya riƙe hannunsa tare da kwashe ƙafafun James ɗin ya zube ƙasa. Nan fa TGA ya haye kansa ya fara kai masa duka shi ma. Kasancewar James ya samu horon faɗa sosai wajen oganninsa, hakan ya sa ya san dabarun faɗa sosai. Cikin dabara ya juyar da TGA ya haye kansa ya fara kai masa duka. Kamar wasu mayunwatan zakuna haka suka rinka farautar junansu. Sai dai TGA ya ci ƙarfin James, dan shi horon soja ya samu daga wajen Romeo. Hakan ya sa yi wa James duka duk ya farfashe masa jiki da fuska. Da ƙyar James ke numfashi.
Amma TGA idonsa ya rufe, duka kawai yake kai masa ta ko'ina. Zuciya ta jasa yana neman kashe James ba tare da ya sani ba. Kamar daga sama ya ji an riƙe hannunsa ta baya, yana ƙoƙarin juyowa, a fusace Romeo ya murɗe masa hannun da ƙarfi tare da ɗaga sa sama daga kan James ɗin ya yi wurgi da shi gefe. Idon TGA ya rufe, baya ji baya gani, bai san waye ya yi wurgi da shi ba. A fusace ya taso ya nufi Romeo don idonsa James yake gane masa. Romeo na tsaye fuskar nan a ɗaure tamau kamar bai san menene dariya ba. Daradaran blue eyes nasa nan sun sauya zuwa ja saboda dukan James da TGA ya yi. Har wani tsuma jikinsa ke yi. Yau da TGA ba ƙanin Daddy ba ne, da ba abin da zai hana ya kashe shi, amma duk da haka dole ya basa hukunci mai tsanani. Shi kuwa TGA idonsa ya rufe, gadan-gadan ya iso wajen Romeo yana ƙoƙarin kaiwa Romeo duka a ciki. Cak Romeo ya riƙe hannunsa tare da kai masa wawan bugu a ciki wadda ta sanya sai da ya fara ihu mai sauti. Bai kai ga gama ihun ba, Romeo ya sake ɗaga sa sama ya yi wurgi da shi saman sofa wadda sai da ya sanya ya fara dawowa cikin hayyacinsa. Ƙarasawa wajen su Romeo ya yi, rai a matuƙar ɓace ya damƙo wuyarsa ya miƙar da shi tsaye. Ya shaƙe masa wuyar nasa. Nan fa TGA ya ji ƙamshin mutuwa, cikin fitar hayyaci ya sa hannu yana ƙoƙarin cire hannun Romeo daga wuyarsa, amma ina, ya kasa ko da motsa hannun Romeo ɗin, sai famar zaro ido waje yake, yana ƙoƙarin tantancewa idonsa ke gane masa, shin abin da ya gani da gaske ne, shin Romeo ne ke masa gizo ne, bai kai ga iya tantancewa ba. Romeo ya sa kyakkyawar ƙafarsa ya taka shi da ƙarfi a ƙirjinsa wadda sai da ya saki ihu mai razana ƙwaƙwalwa. Damƙo wuyarsa Romeo ya sake ya kai masa duka a ciki wadda sai da ta sa shi dawowa cikin hayyacinsa da kyau, don ya san ba mai ƙarfin yi masa irin wannan damƙa da dukan duk gidan sai Romeo. Kwashe kafafunsa Romeo ya yi. Nan take TGA ya zube ƙasa kan gwiwoyinsa. Rai a ɓace Romeo ya sanya kyakkyawar farin hannunsa ya damƙo gashin kansa. TGA ɗin ya ɗago kan nasa sama suna fuskantar juna. Zuba masa daradaran idon nasa ya yi. Romeo yana kallon face nashi kamar mai tunanin wani abu. Sai galabaitacciyar kukan wahala TGA yake, murya na sarƙewa da ƙyar ya iya faɗin, "I'm sorry, Lion." Shiru Romeo ya yi kamar bai ji sa ba, yayin da shi kuma James ke kwance ƙasa yana numfashi da ƙyar da ƙyar. Ga fuskar nan duk TGA ya fashe masa sai jini yake, abinku da farar fatar Turawa ba quality sosai, ba kamar baƙar fata ba, fatar su bata jure wuya ko kaɗan. Jin hayaniya ya sa su Daddy sakowa ƙasa, ganin abin da ke faruwa ya sa suka ƙaraso cikin falon da 'yar gudunsu, cike da tashin hankali a fuskokinsu. Kuka Michael ya sa ya duka ƙasa yana bawa Romeo haƙuri, don ya san halin Romeo sarai. Duk yanda yake son su ɗin nan, idan suka ɓata masa rai ya zuciya to dukan mutuwa yake musu. Gashi kuma da alama ya ji haushin abin da TGA ɗin ya yi wa James sosai, don da alama ya ɗan ɓata rai kaɗan. Shi yasa ma ya murɗe wa TGA ɗin hannu kuma ya dake sa har sai da ya zube kan gwiwoyinsa. Kwata-kwata Michael baya son ya ga suna samun matsala da juna. Su kuwa su Daddy sai godiya suke don yau Romeo bai ɗauki zafi sosai ba. Da ya ɗau zafi yadda TGA ya bugi James, ai da yanzu wani zance ake. Ganin yadda Romeo ya ɗaga TGA wuya sama sosai ne, gashi kuma TGA na shan wahala wajen jan numfashi. Ya sa murya na rawa, Daddy ya ƙaraso wajen ya ɗan tsaya daga ɗan baya. Cike da ƙaunar 'ya'yan nasa ya ce, "Please my lion, leave him." Shiru Romeo ya musu yana ta kallon face ɗin TGA kamar mai karantar wani abu. Daddy zai sake magana, Romeo ya dakatar da shi ta hanyar ɗaga masa hannu alamar bai son jin wata magana kuma. Shiru Daddy ya yi, ya koma gefe ya tsaya. Jin kukan Michael ya fara yin yawa ne kuma gashi Michael yana da matsala, ya sa Romeo ya juyo da daradaran eyes ɗinsa kan fuskar Michael ɗin. A hankali ya saki gashin kan TGA ɗin tare da nuna wa Michael hanyar bedroom ɗinsa da hannu ba tare da ya yi magana ba, don bai son Michael ya shiga damuwa. Kuma ya san halinsa sarai, yanzu zai sa kansa cikin damuwa. Matsowa Michael ya yi da rarrafe ya ƙaraso gaban Romeo yana faɗin, "Please Lion, forgive." Bai kai ƙarshen maganar ba Romeo ya daka masa wata gigitacciyar tsawa wadda ya razana duk wata halitta mai rai da ke cikin falon. "I said get in." Saboda tsorata, Michael bai san lokacin da ya tashi da gudu ya haye sama ba, ya razana sosai. Ya san halin Romeo, idan ya ɗau zafi ba wanda ya isa ya tunkare sa, shi yasa su Daddy duk suka tsaya a baya. Shi ma Michael ɗin dan ya fi su sanin halin Romeo ne, ya san bai ɗauki zafi sosai ba, shi yasa ya tunkare sa. Goya hannu a saman ƙirjin Romeo ya yi, gentle ya fara magana. "What happened?" Ya yi magana yana tsare TGA da daradaran idonsa. Da ƙyar TGA ya iya buɗe baki saboda wahalar yadda Romeo ya murɗe masa wuya ya sanya shi kallon sama. Ba don Romeo ne ya masa tambayar nan ba, da ba zai iya magana ba. Amma tun da Romeo ne, ba yadda zai yi, dole ya amsa maganar ko ma ta yaya ne. A hankali ya ce, "Please help me with water, I need water." Kallon Romeo Daddy da Uncle Harry suka yi suna jiran Romeo ya bada izinin su kawo wa TGA ɗin ruwa. Amma sai suka ga Romeo ya yi shiru alamar ba za a kawo ruwan ba. Dan shi Romeo shirinsa ma magana ne. Wani lokaci da shiru yake magana da mutane. Gaba ɗaya jama'ar gidan sun san ma'anonin shirin Romeo. Idan ana magana da shi ya yi shiru, to akwai abin da yake nufi, baya shiru haka kawai. Sannan baya magana sai da ƙwaƙƙwaran dalili.
Shi ma kafin ya yi maganar sai ya ɗauki lokaci, kuma ba wai don bai ji me kace ba. Yana ji, wani lokaci ka masa magana kana sauri sai ya fi 5 minutes bai baka amsa ba. Wata zubin ma har sai ka cire da zai yi magana sai kuma ka ji ya baka amsa a natse da sassanyen murya. Idan kuma bai dame sa ba, da wannan shirin zai baka amsa, in ka gane ruwanka. Idan ma baka gane ba, nan ma kai ta shafa, shi dai ya gama nasa. Komawa ya yi saman sofa ya zauna ya yi shiru yana kallon TGA yana jiran amsan tambayarsa, dan shi baya maimaita magana idan yayi. Idan baka ji ba ma dole dai ka bashi amsa. Already TGA ya san da wannan, don haka sai ya rarrafa ya koma kusa da kafafun Romeo cikin nutsuwa da shakakkiyar murya ya ce, "I'm sorry Lion, it was a mistake." Shiru Romeo ya masa kamar bai ji me TGA din ya ce ba. Ganin haka yasa TGA ya gane. Bayani abin da ya haɗa su faɗa da James kawai Romeo yake buƙatar ji. Cike da tsoro, murya na rawa ya fara ba wa Romeo labarin abin da ya faru tun daga farko har ƙarshe. Slowly Romeo ya kai kallonsa kan mutumin, sannan ya kalli James da ke ta faman juyi a wajen. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, ku yi.